Da ya kawo ni a nan a yau shine muhimmancin son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tun a duniya mun gan irin abu da ya faru da Dan Madara. Dan Madara ɗaya ne daga ciki wanda ya shahara a social media, wanda yana yi barkwancin shi. Duk da cewa shi abu da ya ce ya sa ana ce mata Dan Madara, saboda yana shan madara, yana irin abu din da ana ce irin abun nan da ana yi. To amma ni da ke yake ban san Dan Madara ba ne, ba ni da tabbacin cewa wannan shaye-shayen da ya ce yana yi da gaske ne koko duk yana cikin comedy ne. Saboda akwai wanda suna yi comedy, suna ce suna yi abu, suna yi abu don su nishadantar da mutane kuma su fadakar. Amma idan ma da gaske ne yana shaye-shaye din, na farko ya rike son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya yi magana ɗaya, biyu, uku, sai kin ji ya ce shi masoyin Manzon Allah ne. Haka ya sa wata kungiya mai suna Ummu Sabrin suka cicibi wannan bawan Allah a kokarin shi ne cewa shi masoyin Manzon Allah ne, sai yana so ya dafa kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kungiya sun doka Dan Madara sun kai shi kasan Saudiya, inda ya soke addu'a da wasu aikin da aka yayi na Allah da Annabi. Ba abu da ina so in ja hankalinku a kai ba, ina so in ja hankalinku a kai muhimmancin son Manzon Allah. Duk abu da kuka ga mutum yana yi, idan ya rike son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi, ko da yana aikata abun da ba shi da kyau, wataran zai daina. Zai daina. Domin wannan Dan Madara, mai madaran wannan, bayan ya gama yi abu da ya yi, abu da ya yi, wannan Ummu Sabrin sun biya mata Saudiya, ya tafi, ya je ya yi addu'o'i a can wurin. To amma lokacin da ya shiga kasa mai tsarki, albarkacin son da yana yi ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kalla inda mutane suna kai masa ziyara, suna je suna ba shi gudumawa na abubuwa barkatai, ana zuwa ana selfie da shi. Ba wani abu ya sa ana yi wani abu din ba, yadda ya jajirce akan son Manzon Allah. Ga wata yarinya wanda ta ce tana son shi, menene, wane ne, Adabawa, Indabawa ne ko Adabawa ne? Yarinya wannan Adabawa, in ka kalle ta zai ki gan tana da kyau. Amma a sakamakon son da Mai Madara yana yi ma Manzon Allah, Andabawa wannan ta ce tana son shi saboda yana son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ga inda aka karrama shi, ku ga iri abu da aka bashi, ku ga iri mutuncin da ya shiga a nan wurin, duk da cewa fa kun ga a farko ya ce shi Dan Madara ne, yana shaye-shaye. Amma a sakamakon zuwan da ya yi Saudiya wannan, an roke shi a kan don Allah ki daina yi madara wannan. Ya ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ya daina yi wannan madara da yana yi. Kuma daga lokacin ya nutsu, ya daina abubuwan da yana nan. Tun daga Saudiya kun ga yadda madaran wannan ya yi kyau, fuskan shi ya jala, ya yi kyau, annuri, mutum ne kirki, ya zamanto cikakken mutum, natsatsen mutum. Duk son Manzon Allah ne ya sa shi wannan abu din. Duka son Manzon Allah ne ya kai ta ga wannan mataki din. To abu da ina kira ga mutane, idan kun ga mutum yana yi wani abu da ba shi da kyau, in har musulmi ne, don Allah ku jajirce da yi mata addu'a. Kuma kar ku ce bari ku yi banza da su saboda ba yaronka ba ne, idan jifa ya wuce kanka ya fada baban kowa. No be baban kowa. With time, in ya wuce kanka ya fada baban wani, zai yi bouncing daga kan uban wani ya dawo kan ubanki. Yes. Yau idan kin ga mutum yana aikata wani abu, a hada karfi da karfe domin a tabbatar cewa an same ta daga cikin wannan abubuwan da yana yi. With time, sai ki ga mutum ya daina abu da yana yi wanda ba shi da kyau. To ku kuma wannan kungiya na Ummu Sabrin da kuka yi wannan namijin kokari, kuka kai wannan mutum Mai Madara, kun kai shi wuri ya je ya hadu da masoyin shi, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah muku albarka, Allah taimake ku, Allah yi albarka na rayuwanku. Amma ku kara jajircewa a kai Mai Madaran wannan, saboda kar ya koma a kai wannan madara madaran da yana sha. Kuma dole idan akwai karancin aikin yi, Don Allah ku nema mishi aikin yi. Wataran sai labari, shi ne wanda zai riƙe wani mutum. Ni kaina nan ina son Mai Madara saboda yana son Manzon Allah. Don haka al'umma a duk inda muke, mu riƙe soyayya Manzon Allah. In Allah ya yarda ba zai mu taɓa taɓe ba. Na gode. Ni Abdullahi Baba Yusuf, Ɗan Iya Mai Hausawa, ina ce muku ku ci gaba da bibiyan shafi nawa a Facebook, a Twitter, a Instagram, a YouTube, duka zai ku gan Sogiji TV. Ku yi liking, sai ku yi sharing, kuna following. Ita ne zai ta ba da daman cewa mu yarda cewa muna tare da ku. Thank you very much. Mu haɗu a karo na gaba.